Assalamu alaikum. Me sunanka?
Sunana Alhaji Garba.
Kai ne coach ɗin wannan opponent ɗin? Ya sunan team ɗin?
Rana Pillars.
Me ne za ka iya cewa game da sakamakon wannan wasa?
To, alhamdulillah, wanda ya zo a ce ya zo a ziyara kuma a ce an tashi kunnen doki, ai alhamdulillah, na ji daɗi sosai. Irin rashin jin daɗi na shine yadda ɗan goyon bayan kowane ƙungiya suka tada hankali da al'amarin, shine ban ji daɗi akan al'amarin ba kawai. Amma yan ƙwallo sun ba mu haɗin kai 100% yadda ya dace a buga. Alhamdulillah.
To, daga ina ne kake ganin hatsaniyar ta fara tasowa?
Eh to, daga duka ɓangare guda biyu abun ya fara, saboda kasan shi ɗan kallo ƙoƙarin shi ne ya haɗa su ne, ko da ɗan ƙwallo tsakanin ɗan ƙwallo da ɗan ƙwallo ana yi a tashi lafiya, saboda me? Babu abin da ke haɗa zumunci irin ƙwallon ƙafa a rayuwa, saboda daga haka ne zaka yi abokanai from different side.
Amma kana ganin wannan ba zai sa gaba ku ce ba za ku zo ba ko?
Ba zai hana ba. Mun saboda wannan kalubalen ko da yaushe ana biyo mu gida a haka, muna biyo kuma gida mu a haka, mu biyo wasu gida a haka. So wannan bai bani tsoro akan wai irin abin da nake fuskanta na ƙalubale akan wasa. So haka abin yake shi dama, haka kan wasa ka yake, dole ne ka fuskanci irin wannan kalubalolin na rayuwa ma gaba ɗaya. So yana ɗaya daga cikin abin da nake kallo a matsayin ƙalubale na rayuwa.
Ya ka ji lokacin da ake kiran team ɗinka da mutanen ƙauye?
Eh, mutanen ƙauye, a to dama ai dama asalin ɗan birni ƙauye ne. Duk wanda bai da ƙauye, to shi wannan biri ne. Asalin ɗan birni ƙauye. In kuma ka ce kai ba ƙauye ba ne, to baka da gari.
Na gode, na gode, na gode.